Na daga cikin girmamawa, ba a shiga makewaya da abin da yake ɗauke da suna Allah. An fahimci wannan? Kana da zobe wanda da suna Allah rubuce, to bai halatta ka shige shi, ka shiga makewaya da wannan zoben. To a yanzu wani zai ce to salula, wala Allah kana da salula tana da application na Alkur'ani, an fahimta, ko kuma waɗansu littattafai. To duk abin da yake electronic ne wanda ba a ganin shi a zahiri sai an dagula an shiga, to in dai ba ka buɗe ƙur'anin ba, gashi ana gani ga ekran, ka shiga da shi, to wannan sai a hana ka. Amma in ka rufe application ɗin ta yadda in an ɗago salular haka ba a ganin ƙur'anin, to wannan baya da matsala. An fahimci wannan? Amma ya zamanto yana buɗe ka shiga da shi makewaya, wannan la yajuz. Sannan kun ga wayan nan, ita ma ya kamata wata ran a tsaya a yi mutane darasi na musamman game da waya, saboda akwai dokokin musulunci da yawa da suka ta'allaka ga waya. Akwai malamin da har littafi ya rubuta hukunce-hukuncen musulunci da suke da alaƙa da waya, hukunce-hukunce da yawa. Yanzu kun ga ababen apel, akwai masu ɗora ayoyi, wai saboda mai dan ya nuna shi bai harkar waƙa ko? To ina ma tsoron mai waƙa bai hika ba, saboda mai babu girmama maganar Allah a ciki. Asuli shi ƙur'ani karanta shi ake a samu lada, sannan kuma a bauta ma Allah da shi. Ƙur'ani ba ka ɗaukar shi wani abin da in wani abu ya zo ma shi zai sanar da kai. An fahimci wannan? Yanzu asuli kukan waya, ai ya kira ka ne shi ke tunatar da kai cewa mai ga wani nan yana da buƙatar ka. To mai da ƙur'ani ya rinƙe ma wannan akwai rashin girman ƙur'ani ya ce. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, za a iya an kira ka an sha ayar inda bai kamata a tsaya ba, ta yanke a nan ko ka ɗauka a nan. Kaga wannan kuskure na nawa kenan? Kuskure na biyu kenan. Kuskure na biyu kenan. Sannan ba mamaki kana inda bai dace ba wai ta kuka, ka shiga makewaya, ƙur'ani ne sama a ɗinka, a kira kawai sai ka ji me ƙur'ani ya tashi a makewaya, wanda wannan bai dace ba. To da haka ba a saka ƙur'ani ko duk abin da yake ibada ne. Kiran sallah, akwai masu ɗora kiran sallah, shi ma la yajuz. Ka san wani lokaci ana zuwa a yi ƙoƙarin gyara ne sai ka faɗa ma banna. Kiran sallah ma ibada ce, zikiri ne da ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam. Asalin shi Qur'ani ya zo da shi, Annabi ya nuna ga yadda za a yi kaifiyar. To ba a ɗora kiran sallah wajen apel, ba a ɗora. Haka hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kira ka ce wani hadisi ya tashi, ba a yi, kuma ba a sa kiɗa. Yawa, shi yasa za ga waɗansu malamai kawai abin nan su kullum wai su silence take, in ka kira ka yi daidai sun gani, to in baka samu macen gare ka ko sa vibrator wannan. Amma akwai abin da ake sa wanda na sanarwa ne, ba music ba ne. A cikin waya akwai nau'ukan kukan da zaka shi ba music ba ne, amma dai ƙara ce kawai, ko wani kukan tsuntsu wani lokaci, ko waɗansu abubuwa da wanda suke isar da sauti ana jin murya, ko wata magana misali ta birgewa. Haka masu ɗora anashi, wai mutum ya yi gudun waƙoƙi wannan da ke da kiɗe-kiɗe, sai mutum ya ɗora wai abin da ake kira wai waƙen musulunci, su Affasi, su Salah Khatir da sauran. To shi ma wannan bai da asali. Su anashi ɗin ma haramun ne su ma. Asali Kiristoci suka kawo su, sufaye suka aro. To kai kuma ba san da wace hujja kake aiki da ita ba. Yanzu abin ya huce a waya, a wazukan malamai zaka ga ana sa kiɗa. Barin ƙara washin baki, zaka sa ko wani sauti wanda ke nuna alamun kuka ko alamun tausayi ko alamun damuwa. Malami ya yi waɗansu maganganu masu sa kuka, sai a ɗauko wannan sautin a sa, ko maganganun ban tausayi sai a ɗauko a sa. To wannan la yajuz, bai halatta wallahi. Saboda wannan abun wanda suke kira al-mu'athira as-sautiyya biɗa ce asalinta ta Nasara, wadda Yahuda suka wannan sufaye suka shigo da ta cikin musulunci, ba ta da asali a musulunci, ba ta da asali. Yanzu akwai ƙasashen da abun yayi muni, in malamin ya zo zai fara wa'azi, tun ka hanyar fara wa'azin ake dannawa, tare ake yi da sautin shi da wannan mu'assirat sautiyya ne. Wannan duk bai dace ba. Kenan ka nemi wata magana take mai kyau ko kuma wani abun ƙara wanda ba kiɗa ba ne ka rinka Ka rinka saurari. To isnadi ba, akwai masu isnadi ne ko? Isnadi ba, isnadi ba ya da laifi. An fahimta? Isnadi ba ya da laifi, tunda asali isnadi sunayen mutane ne. Sai dai isnadin da aka ɗauke da mai suna Allah, to kaga nan akwai abun duba. An fahimci wannan? Sannan misali kaga misalin suke da alaƙa da babin waya, mace mai jinin haila ko mai jinin biki za ta iya karatu ta hanyar wayarta, duk da a baya mun ga cewa ba ta ɗaukar mai Qur'ani, amma kaga wannan electronic ne, tana iya ta ɗauke shi. Kai hau malamai sai suka tattauna, ya halatta ɗaura aure ta hanyar waya ko bai halatta ba? Ɗaya. Biyu, saki a waya ya halatta ko bai halatta ba? Wani zai ɗaukar waya kai sace, ya dubi mata ka daman tana birge shi, ya rubuta saki uku ba komai. A wani lokaci za a ji masu akwai wanda zai iya koyi muryarka ko ba iya?
Ana iya hauda.
Ana iya hauda mai kenan?
Wadda kake so murya.
Eh.
Kana akwai voix magique, sai ka zaɓi muryar da kake so ka sa.
Kamar akwai irin taka.
A sai dai ta.
A akwai wanda za ka samu yana koyan muryar ka keke da keke yadda kake yin ta. Kwanan baya ba da jima na gode yana koyan muftin Saudiya, wallahi in ba dan da bidiyo ne aka ce maka shi sai ka rantse shi ne, kuma koyo ne kawai yake. An fahimci wannan? To duk waɗannan malamai suna la'akari da su. Amma kar ka tashi daga nan ka kira matarka da waya ka sake ta ka ce malam ya ce ba tabbas. An fahimci wannan? In an tabbatar kai ka rubuta kai ne, sakin ya tabbata khalas. Yawwa. Ko irin cikin group ɗin nan ana tattauna, mutum ya ce kai surgi na, ka ce eh, ya ce na baka yata, ka ce na amsa, har mai ya ɗoru ko bai ɗoru ba?
Malam, kamar ƙasa inda ake an ba da wayoyi.
Ƙasida daban take da waɗannan anashi ɗin. Yawwa. Ko kuma mutuna na ilimi sun sha bamban da wannan anashi ɗin.